Labaran duniya. Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta sanar da janyewa daga rundunar haɗin gwiwa mai yaƙi da 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi a kewayen tafkin Chadi. Kwamandan dakarun RSF da ke gwabza fada da sojin Sudan, Hamdan Dagalo, ya ce har yanzu da sauran yaƙi a tsakanin mayaƙansa da sojin ƙasar duk da fatattakar su da aka yi a birnin Khartoum. Masu aikin ceto a Myanmar sun fara yanke ƙaunar gano masu sauran numfashi daga baraguzan gine-ginen da girgizar ƙasa ta watan girgizar ƙasar ta haku wadda ta laƙume rayuka 1,700. To ga labaran daki-daki. Rundunar sojin na Nijar ta sanar da janyewarta da yammacin jiya Asabar daga rundunar da ke yaƙi da masu iƙirarin jihadi a yankin tafkin Chadi, wata rundunar MNJTF. A cikin shekarar 2015 Najeriya, Chadi, Kamaru da Nijar suka sake farfado da rundunar haɗin gwiwa ta Multinational Joint Task Force, wacce aka ƙirƙira a shekarar 1994 don yaƙi da ƙungiyoyin jihadi a kewayen tafkin Chadi. Tafkin Chadi dai watan ya kasance kewayen tafkin Chadi ya kasance wani sansani na mayaƙan jihadi inda yake ba da mafaka da mayaƙan Boko Haram da na ISWAP a Afirka ta Yamma. A jiya Lahadi rundunar sojin Najeriya ta zargi masu zanga-zanga da suka buɗe wa jami'an tsaro wuta da haddasa tarzoma da ta yi sanadin mutuwar mutane 12 a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Mabiya mazhabar Shi'a babban birnin tarayyar Najeriya na Abuja a ranar Juma'a sun fito ne don bikin ranar Quds wadda ake yi a faɗin duniya don nuna goyon baya ga Falasɗinawa inda lamarin ya auku. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty a Najeriya ta zargi sojoji da buɗe wuta akan masu zanga-zanga a ƙoƙarin watsa taro, zargin da rundunar sojin ta musanta. 'Yan bindiga sun kai farmaki kan barikin sojin da ya faga da ke gabashin Burkina Faso inda suka kashe sojoji da kuma mayaƙan sa kai da ke taimaka musu akalla 50. Da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Juma'a da ta gabata ne 'yan bindigar suka afkawa barikin inda aka yi mummunan artabu, kuma shaidu sun tabbatar da cewa ala dole jami'an tsaron suka janye daga barikin saboda 'yan bindigar sun fi ƙarfin su. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Kwamandan rundunar kai daukin gaggawa na RSF a Sudan, Janar Muhammad Hamdan Dagalo, ya bayyana a jiya Lahadi cewa yaƙi tsakanin mayakansa da sojin ƙasar bai ƙare ba, kuma dakarun nasa za su dawo birnin Khartoum duk da fatattakar su da aka yi. Wannan ne karo na farko da Dagalo ya ce wani abu tun bayan da dakarun ƙasar suka kori mayakansa daga babban birnin Sudan, Khartoum, a makon da ya gabata. Rundunar sojin Amurka ta kai farmaki ta sama akan mayaƙan IS a yankin Puntland na Somalia a ranar Asabar ta gabata, wadda ya kashe ɗimbin mayaƙan ƙungiyar, kamar yadda ɓangaren da ke kula da nahiyar Afirka na rundunar ya bayyana a jiya Lahadi. A wata sanarwa ta ce dai an kai harin baya-bayan nan ne tare da haɗin gwiwar gwamnatin Somaliya, kuma an samu sansanonin IS da dama. Ƙungiyar IS ta Somalia ta kai watan ta dai ce watan ta ce ta yi ta fatattaki watan Al-Shabab mai alaƙa da Al-Qaida, amma kuma tana samun Al-Shabab din tana samun ƙarfi a Puntland mai kware-kware da cin gashin kai. A ƙarshen makon da ya gabata Uganda ta rattaba hannu akan wata yarjejeniya tsakaninta da wani kamfanin haɗaɗɗiyar daular Larabawa Alpha MBM, wanda zai zuba jarin kashi 60 a matatar mai ta Kabale a gundumar Hoima, kamar yadda ofishin shugaban ƙasar Yoweri Museveni ta bayyana a watan ya bayyana a wata sanarwa. Kamfanin man Uganda zai ci gaba da riƙe kashi 40 na hannun jarin matatar mai mai tace gangunan ɗanyen mai 60,000 a duk rana, kamar yadda sanarwar ta yi ƙarin bayani. An fara karaya game da aikin ceto mutanen da ke ƙarƙashin baraguzan gine-ginen da suka ruguje sakamakon ƙaƙƙarfar girgizar ƙasa da ta auku a Myanmar ta makwabciya ta Thailand, wadda ta yi sanadin mutuwar mutane 1,700. Babu karsashi a tattare da masu aikin a birnin na Mandalay mai yawan al'umma miliyan 1.700 a tsakiyar Myanmar a wannan Litinin. Kuma ana sa ran yanayin zafi in an jima a yau zai kai digiri 40 a ma'aunin Celsius.
Tsananin zafi ya fi watan ya shafi masu aikin ceto, ya kuma sa gawarwaki na saurin rubewa, lamarin da zai ƙara wa aikin tantance waɗanda suka mutu wahala. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce yana matuƙar fushi da Vladimir Putin na Rasha bayan shafe makonni ana ƙoƙarin tattauna batun yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Ukraine. A wata ganawa da ya yi da wata tashar talabijin, ya ce ya fusata akan yadda Putin ya ɗiga ayar tambaya a game da nagartar shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky, yana mai barazanar laftawa ƙasashen da ke sayan ɗanyen man Rasha haraji idan ya ƙi amincewa da tsagaita wuta. To labaran kenan da wannan safiya na Litinin, sai kuma ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da haɗuwa da kai a cikin wannan shiri na musamman da zai yi duba kan yadda ƙaramar sallah wato Idil Fitr ta riski al'ummar musulmi a bana a wasu ƙasashen Afirka da ma nahiyar Turai. Sunana Hauwa Halliru Gwangwazo da zan ja akalar shirin daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Madalla. Bisa al'ada al'ummar musulmi a faɗin duniya na soma bukukuwan Idil Fitr ranar 1 ga watan Shawwal na kowace shekara bayan kammala ibadar azumin watan Ramadan. Sai dai sallar kan zo wa jama'a a wani yanayi daban-daban, kama daga na farin ciki, matsin rayuwa, yaƙe-yaƙe da dai sauransu a ƙasashe da dama. Kamar yadda a halin yanzu bikin ya riske al'ummar Falasɗinawa a cikin hali na ɗimuwa saboda rikicin Gaza. Baya ga yaƙin Ukraine da ya ɗaiɗaita jama'a da na Sudan wanda ya ci ya cinyewa. A mafi yawan ƙasashen nahiyar Afirka kuwa sallar ta riske al'umma a wani hali na tsadar rayuwa, inda ba sa samun damar gudanar da shagulgulan kamar yadda suka saba a baya, saboda matsin rayuwar da ya yi wa mafi yawan su katutu.
Who is the lover? Allah. Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
To wannan kenan. A jihar Kano da ke arewacin Najeriya, al'umma na bayyana damuwa kan yadda bikin sallar ya zo musu a bana saboda tsananin rayuwa. Magidanta da samari da 'yan mata na kokawa saboda rashin halin walwala yadda aka saba a lokutan bikin sallar. Wakilinmu Abubakar Abdulkadir ɗan Gambo ya duba yadda sallar ke gudana a bana, ga kuma rahotonsa.
Galibi tun kafin karewar azumi ake shiga yanayi irin na sallah, to sai dai a wannan karan za a iya cewa sallar ta zo cikin yanayi na tsananin rayuwa, wanda a cewar waɗanda na zanta da su abin da ya zama wajibi fa kawai ake yi. Malam Yusufa Bala magidanci ne a birnin na Kano, ya ce wannan karan fa an dai sallah ne kawai, amma babu wani shiri da aka yi mata.
Wannan sallar dai ba abin da za a ce malam, ana cikin wani yanayi ne wallahi tallahi. Gashi dai kaga dai da in aka ce sallah ta zo an dinga walwala, an dinga hidimdimu kenan, amma gashi dai wannan shekarar gashi dai abun dai Mutane kowa rayuwar ta riga ta canja ne, ka gane.
Ba wani shiri da aka yi. A irin wannan lokaci na sallah 'yan mata ke kece raini, ta koyaya abin ya zo musu a bana?
To yanzu wa yake mata kaya? In da ne zaka ga a shekarun baya da azumi ma ya raba kafin ma a ce ya zo ƙarshe ana ta hada-hada ana ɗauki. Wata shekarar da aka riƙa yayin misali a baya, to zaka ga akwai wani abu da aka fito da shi kamar anko.
Yanzu bana babu anko kenan.
Ina, ai bana babu anko.
To fa sallar bana sai haƙuri, domin abubuwa da dama sun cuɗe, ga azumi ya cinye kuɗi, ga wasu ma har da bashi sun ci kawo, dole a yi haƙuri da hidimar sallah bana.